Farashin kayan abinci na ci gaba da yin sama yana ƙasa kamar kayan guzuri, yayin da ake ci gaba da girbe amfanin gona. A wannan mako ana sayar da buhun sabuwar masara naira 67,000 a kasuwannin jihar Adamawa, bayan da a makon jiya aka saida naira 60,000, ƙarin 7,000 kenan a mako guda. Ko a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina, farashin ya ƙara naira 4,000. A makon da ya gabata an saida buhun sabuwar masara kan kuɗi naira 66,000, sai dai a makon nan naira 70,000 cif aka saida buhunta. Haka kuma a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, a can ana sayar da buhun naira 54,000 zuwa 56,000 a makon nan mai karewa, amma a makon da ya shuɗe naira 53,000 zuwa 55,000 aka sai da buhun masara. Sai dai a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna ana sayar da buhun masara naira 68,000 a wannan mako, haka kuma aka saida a satin da ya gabata. Farashin tsohuwar masara ya ƙara naira 5,000 a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas. A makon jiya dai an sai da buhun naira 90,000, amma a makon nan naira 95,000 aka sai da buhun. Haka zalika sabuwar masara ana sai da ita naira 70,000 a makon da ya gabata, amma a satin nan naira 75,000 ake sayar da buhunta. A ɓangaren shinkafar Hausa an sayi buhun shinkafar naira 138,000 a makon jiya a kasuwannin jihar Adamawa, amma a makon nan naira 140,000 aka sai da kowane buhu. Farashin bai sauya zani ba a kasuwar Mai Ado jihar Katsina wanda aka sai da shinkafar naira 135,000. Ita ma dai kasuwar Giwa jihar Kaduna farashin shinkafa 'yar gida na nan kamar na makon jiya da aka saida naira 140,000. Sai kuma ake saida buhun shanshara na shinkafar naira 49,000 zuwa 51,000 a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina kuwa naira 140,000 zuwa 155,000 ake saida buhun shinkafa 'yar gida a satin nan da ke mana ban kwana. Bayan samun sauƙin 10,000 kan farashin shinkafar Hausa a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas a makonni biyu da suka gabata. A wannan mako angulu na shirin komawa gidanta na tsamiya, saboda an sayi buhun shinkafar naira 147,000, amma dai a makon da ya gabata naira 140,000 aka sai da buhun. Sai kuma mu je ga farashin shinkafar waje. Naira 90,000 ake sayar da buhun shinkafar Bature a kasuwannin jihohin Adamawa da Kaduna a wannan mako. Haka kuma aka saida a satin da ya wuce. A Mai Ado jihar Katsina kuwa naira 83,000 ake saida buhun shinkafar waje a satin nan. Amma a satin da ya shuɗe naira 83,500, an samu sauƙin naira 500 kenan. A wannan makon naira 80,000 daidai ake sayar da buhun shinkafa 'yar gwamnati a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas. Sai dai a makon da ya gabata naira 78,000 aka sai da buhun. Shinkafar waje ta fa sauƙi a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ake saidawa naira 75,000 a wannan mako. Bari mu soma da jin farashin wake na makon nan da kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina da ake sai da buhun ƙananan wake naira 120,000. Amma a makon jiya naira 122,000 aka sai da buhun. A kasuwar Giwa jihar Kaduna naira 140,000 ake sayar da buhun wake. Hakanan aka saida a satin da ya shuɗe. Haka ma farashin wake bai sauya ba a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. Ana saida shi naira 170,000 zuwa 180,000. Sai dai a jihar Adamawa an saida buhun tsohon wake naira 175,000 zuwa 180,000 a cikin makon nan. A makon da ya gabata kuwa naira 200,000 cuf aka sai da buhun waken, amma kuma ana sayar da buhun wake sabo kan kuɗi naira 145,000. Har ila yau tsohon wake dai ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Legas, wanda a makon nan ake saidawa naira 260,000, amma a makon da ya gabata naira 230,000 aka sai da buhun. Sai kuma sabon ake saidawa naira 180,000 a wannan satin. Haka farashin yake a makon jiya a kasuwar ta Mile 12. Bara mu kammala farashin kayan abinci na makon nan da farashin supageti. Kwalin taliyar supageti ta fi sauƙi a kasuwar Mai Ado jihar Katsina da ake saidawa naira 19,200 a wannan mako, wanda a makon jiya aka saida naira 19,000 cif. To a jihar Adamawa kuwa farashin taliyar yana nan kamar na makon da ya gabata inda aka saida naira 19,700.
Naira 20,000 daidai ake sayar da kwalin taliyar spaghetti a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Lagos a makon nan. Kuma a can ma haka take a makon jiya. An samu ƙarin 500 kan farashin taliya a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. Naira 20,000 aka saida kwalinta a wannan mako, inda a makon da ya shuɗe aka saida Naira 19,500. A kasuwar Giwa jihar Kaduna ma farashin taliya bai canza ba, Naira 20,500 ake saida ita. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.